Abin da na gujewa, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwa ne wanda baka ganin ƙarshen shi, domin duk cikin ƙauyen shi ne ruwan da suke biyan duk wata buƙata da shi. Ganin an saka Amra a gaba ana ƙoƙarin turawa cikin ruwan. Kada ku kashe ta, ni ku kashe ni, ba za ni bari ku saka ta cikin ruwan nan ba. Hibba ta faɗa a gigice tare da rirriƙe Amra. A ƙule Shilwa ta fara magana. Idan ba ta sake ta ba, ku haɗa hada ita ku wulla cikin ruwan. Ku dai raba ta da ɗiyar, amma kada ku jefa ta jikin ruwan, domin ba ita ake buƙata ba, ɗiyar muke buƙata. Tsohuwa ta faɗa. Hibba tana ji tana gani aka jefa Amra cikin ruwan har ta nutse. Durƙushewa ta yi tare da sakin kuka mai ratsa zuciya. Jin an dafa kafaɗarta ne ya saka ta juyowa don ganin waye. Fuskar da ba za ta taɓa mantawa ba har abada. A rikice ta miƙe tare da furta. Tsohuwar da ta jima tana gani a mafarki ce, ita take gani a zahiri? A ɗan tsorace ta miƙe tare da nuna ta da yatsa. Kwantar da hankalinki, ni ba mai cutar da ke ba ce. Na zo nan ne domin in taimake ki, kada ki ji tsorona. Domin ni yayar Delu ce, wato mahaifiyar Abdallah. Taimako ɗaya za ki yi mini shi ne ki taimaka ki fitar da ni. Ko da ni ba ki ceci tawa rayuwar ba, ki taimaka ki fitar da yarana su tsira da tasu rayuwar. Murmushi dattijuwar ta yi mai cike da ma'anoni da dama. Ba ni da ikon fitar da ke daga cikin wannan gari. Amma abu ɗaya zan iya yi miki albishir da shi shine, zan sanar da ke tarihin jama'ar wannan gari da kuma tarihin Bawa. Ɗiyata da ke cikin ruwan nan, ina gudun kada su cutar mini da ita. Ki fito min da ɗiyata, na roƙe ki. Ki daina damuwa, domin suna tare da Amra, ba za su bar wani abu ya cutar da rayuwarta ba. Ko da wasa, kada ki sake mayar da hankalinki a ruwan can. Ki nuna kin haƙura da Amra, shi ne kaɗai zai sa ɗiyarki ta rayu. Hawayen da ke fuskarta ta share tare da jin ƙwarin gwiwa ya zo mata. Kamar yadda al'ada ta tanada, da duhun dare ya fara mutane za su bar wurin. Tsohuwa ce kaɗai za a bari, ita ce wadda za ta tsaya har mutanen ruwa su fiddo Amra. Tun bayan da suka baro wurin, Hibba ke raba ido, ko da za ta ga tsohuwar nan, amma shiru har dare ya fara rabawa. A hankali ta ji ana tayar da ita daga barcin da ya fara fisgarta. Firgigit ta miƙe zaune. Murmushi tsohuwar ta yi. Kin zata ba za ni zo ba ko? Ki sani in na yi alƙawari ba ni saɓa shi. Don haka yanzu zan sanar da ke wane ne Bawa. Shekaru 30 da suka gabata, ƙauyen Durum ƙauye ne da ko da sunan shi aka ambata tabbas mutane za su ba da labarin wannan ƙauye, domin sunan shi ba ɓoyayye ba ne a wurin jama'a. Shi dai wannan ƙauye ya kasance ma'abota cikin shi ba musulmai ba ne. Mutane ne da ba su da addini, tsafi shi ne aikinsu. Shugabar da ke jagorantar wannan ƙauye ita ce tsohuwa wadda aƙalla ta kusa shekaru 100 a rayuwarta. Tsohuwa ta kasance ba ta da tausayi ko daidai da ƙwayar zarra. Hakan ne ma ya saka mutane ke tsoron shiga ƙauyen Durum. Ko da wasa, babu wanda ke tunkaro wannan ƙauye, domin kuwa an san abin da ke cikin shi. Malamai da dama sun sha ziyarar wannan ƙauyen domin a musuluntar da su, amma da zarar ya shiga ƙauye, mutanen ciki za su ɓatar da shi, ba za a sake jin ɗuriyar shi ba. Hakan ya saka aka daina zuwa, tsoron ƙauye ya sake shiga sauran ƙauyuka na kusa da mu. A al'adar wannan ƙauye har kawo yanzu, tsohuwa ba ta hango wanda zai zama magajinta ba, domin magajinta a binciken da ta yi ba daga zuri'arsu zai fito ba. Wannan al'amari ya ɗugunzuma ran tsohuwa, don haka dole ta tara taron gaggawa, yara da manya. Kowa ya hallara, an yi tsit, ana jiran abin da tsohuwa za ta faɗa. Kamar yadda kuka sani, tsufa ya fara cin mani. Hakan ne ya saka dole in fitar da wanda zai zama magajina na wannan sarauta. A binciken da na yi, na gano ba a tsatsona ba, magajina zai fito a cikin jama'ar gari ne.
Za a samu wannan magajin. Ban san a wanne gida ba ne za a samu wannan magajin. Amma dai abu ɗaya zan sanar da ku. Da zarar an haife shi, wasu alamu za su bayyana. Wannan bayani ba gaskiya ba ne. Wata murya da ke cikin dandazon jama'a ta faɗa. Hankalin kowa wurinta ya koma, cike da zaƙuwar ganin wace ce mai ƙarfin gwiwar da ke jayayya da tsohuwa. Tsaye take da ƙaton cikinta, wanda kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci haihuwa yau ko gobe. Ni ce nan wadda za ta haifa ma ƙauyen nan magaji. Domin bokana ya jima da sanar da ni haka. Ni ce nan uwar magajin wannan ƙauye. Ƙyalƙyacewa da dariya tsohuwa ta yi, tare da nuna matar da hannu. A take wata iska ta fito tare da shiga jikin matar. Sai gani aka yi ta daskare wuri ɗaya. Kafin a ɗauki wani lokaci, matar ta tarwatse, tamkar yadda kofin tangaran in ya faɗi ƙasa yake tarwatsewa. Kowa ya tsorata matuƙa ganin irin hukuncin da ya hau wannan mata. Jikin wasu tuni ya hau rawa. ‘Yan uwan wannan mata kuwa tuni suka hau kukan baƙin ciki. Wannan shi ne hukuncin wanda duk ya aikata makamancin abin da ta aikata. Don haka, na sallami kowa. A gaggauce kowa ya koma gida cike da fargaba. Goje ne ya lura da halin da Delu ke ciki tun bayan dawowarsu daga wannan taro. Matsowa ya yi kusa da ita, amma ba ta san ma ya matso ba. Ya ke matata, me yake damun ki har yanzu ba ki tashi kika shiga daga ciki ba? Ko so kike sanyin hunturu ya yi maki abin da ke cikinki illa? Gauron numfashi ta sauke tare da dafa cikinta da ta ji tamkar an shure ta. Ina cikin wani mawuyacin hali tun bayan da na ji abin da tsohuwa ta faɗa. Na sha faɗa maka irin mugayen mafarkai da nake yi. Anya kuwa ba ni ce zan haifi magajin wannan ƙauyen ba? Saurin rufe mata baki ya yi, cike da fargaban abin da zai biyo baya. A gabanki tsohuwa ta ɗauki mataki a kan waccan matar. Shin kina so ne ke ma ki rasa taki rayuwar? Goje ya ƙarasa maganar cike da damuwa. Tun bayan samun cikin nan, wasu baƙin al'amura ke faruwa da ni. Gane-gane, tare da jin wasu baƙin sautuka, tuni suka zama jikina, tun ina tsoro har na saba. Ina mai roƙonki da ki rufe wannan sirrin namu, kada ki bari kowa ya ji. A haka suka ci gaba da rayuwa, cikin tana ƙara girma, kullum ƙalubale na sake ƙaruwa. Dakatawa tsohuwar ta yi, tare da kallon Hibba. Ni ce yayar Delu, don haka ni Delu ta samu da wannan maganar. Delu, kamata ya yi a sanar da tsohuwa halin da ake ciki. Kada mu zauna wani abu ya faru, ba zai yi ma kowa daɗi ba. A ganina mu je mu nemi magani tun kafin haihuwar abin da ke cikinki. Ɗago kanta ta yi tare da kallon yayar tata, da ita ɗaya ta rage mata a duniya, don tun suna ƙanana mahaifansu suka rasu. Ko da wasa, kada mu bari tsohuwa ta ji wannan maganar. In ta ji ta, tabbas lokacin mutuwata ne ya ƙaraso. Mu je dai nesa kaɗan da garin nan, wurin wani boka shi ne zai sanar da mu abin da ke faruwa. Domin ni cikin nan tsoro yake bani. Ko da Goje ya dawo, Delu ta sanar da shi yadda suka yi da yayarta Magajiya. Hankalin shi bai kwanta da shawararsu ba. Ni kaina na yi duk wani bincike, amma ban ga komai ba. Tsoro na ɗaya, kada ku je wani abu ya biyo baya. Babu abin da zai biyo baya. Gudun kada idanun mutane su yo kanmu, sai duhun dare ya fara za mu je. Goje ya yi na'am da wannan shawarar. Washegari sai da suka bari duhu ya fara, sannan suka ɗauki hanya cikin jeji, ba tare da tsoron abin da zai biyo baya ba. Tun kafin su ƙarasa wurin bokan, ya miƙe a fusace. An sanar da ni zuwanku. Maza ku ɓace mani da gani tun kafin ku jefa ni cikin bala'i. Ya faɗa cikin daka musu tsawa. A gigice suke kallon juna tare da barin wurin a firgice. Lokacin da suka dawo gida dare ya fara rabawa. Tsaye suka iske Goje yana faman kai kawo tsakar gidan. Jin abin da suka faɗa, nan hankalin shi ya sake ɗugunzuma, don kuwa ya san tabbas babu lafiya. Kuka take tamkar ranta zai fita, domin kuwa ta fidda rai da rayuwa.
Sai da na ce a sanar da tsohuwa halin da ake ciki, kuka ƙi. Cewar Magajiya. Sanar da ita tamkar kiran mutuwarmu ne muka yi. Don haka, ko da wasa, kada mu bari maganar nan ta fita waje. Muddin ya ji wannan maganar, kashinmu ya bushe. A haka suka ci gaba da ɓoye wannan sirri da ya zame musu alaƙaƙai. Kwanci tashi, cikin Delu ya shiga wata na 9. Inda jama'ar wannan ƙauye kowa maganar cikin yake, ganin yadda ya girma, wasu ma har sun fara tunanin ko dai ita ce uwar magajin wannan ƙauye. Tuni mutane suka saka ma duk wani motsinta ido, masu hassada kuwa tuni suka fara aika mata da duk wani surƙulle da zai lalata cikin, amma a banza. Tun safiyar yau Delu ke jin cikinta na mata ciwo, daurewa kawai take yi ba tare da ta sanar da Goje ba. Haka ta wuni da wannan ciwo tun abu na lafawa har ya kai ga ta shige cikin rumbu. Ta rasa yadda za ta yi. Ga Goje bai dawo ba, har duhu ya fara. A hankali sararin samaniya ta rikiɗe ta koma baƙiƙirin, ba ka ganin ko da tafin hannunka. Iska mai kama da guguwa ne ya fara kaɗawa, tare da taso da wata irin ƙasa. Motsin ƙasa ta fara yi, alamun wani abu zai fito kafin a ɗauki wani lokaci. Tuni wasu irin halittu masu siffar mutane sun fara fitowa daga cikin ƙasar. Jikinsu sanye da baƙaƙen kaya, hatta fuskarsu ba ka gani. Tamkar tsuntsaye haka suke tafiya saman iska, tare da nufar gidan Goje. Tsayuwar wani abu da ta ji a kanta ne ya saka ta saurin ɗagowa cike da azabar ciwo da ke cinta. Ganinsu shi ya haddasa mata tsayawa numfashinta na wani lokaci. Rufe fuskokinsu suka yi, sun saka ta tsakiya. Ƙwaƙƙwaran motsi ba za ta iya yi ba. Kafin ta yi wani yunƙuri, ji ta yi wani abu ya shafi fuskarta. Daga nan ba ta sake sanin me ke faruwa ba, sai farkawa ta yi ta ga Goje rungume da abin da ta haifa. Da sauri ta yunƙura da nufin ta miƙe, amma ta kasa. Yaushe na haihu? Su waye suka amshi haihuwa? Ita ce maganar da ta fito daga bakin Delu. Shi ne abin da na jima ina tambayar kaina, domin a gyare na shigo na iske ki ke da abin da kika haifa. Goje ya faɗa fuskar shi cike da zallar mamaki. Tabbas su ne suka amshi haihuwata. Abin da nike gudu ya faru. Goje, gaggauta ka sanar da ni me na haifa. Su waye kike iƙirarin su ne suka amshi haihuwarki? Nan Delu ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar da Goje. Wani irin gumi ne ya riƙa wanke mishi jiki, cike da tashin hankali. Da wane ido zai kalli mutanen gari? Anya kuwa ba mafarki yake yi ba? Duk da duhun dare, haka Goje ya miƙa ma Delu jaririn da ke ta faman kuka. Ya kai hannu, alamun yunwa yake ji a bakinsa. Lokaci ɗaya garin Durum ya kaure da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, tamkar ana naɗin sarauta. A tsorace Goje da Delu suke kallon junansu. Jin jaririn da ke hannunta yana wani irin kuka, tamkar gurnanin zaki. Dariyar da aka kece da ita ce ta saka su kallon ƙofa, domin a tunaninsu wani ne zai shigo. Barka da zuwa duniya magajin garin Durum. Kun kasance 'yan baiwa, domin kuwa ku ne kuka haifa shugaban da zai jagoranci jama'ar wannan gari. Ana zowa nan suka ji an yi tsit, amma har yanzu ana kaɗe-kaɗe. Shi kenan maganar Magajiya ta tabbata. Jikina ya jima yana bani ni ce wadda za ta haifi wannan yaro. Ba komai nake ji ba, kamar mutanen garin nan. Yanzu za su fara jifar shi da surƙullensu har sai sun ga bayan shi. Babu wanda ya isa ya ga bayan shi, domin kuwa shi shugaba ne. Ku kwantar da hankalinku, ki yi barci kafin gari ya waye mu ga yadda za a yi. Daren ranar jama'ar garin Durum ba su rintsa ba, sakamakon kaɗe-kaɗen da aka kwana ana yi. Tun da farar safiya tsohuwa da maƙarrabanta suka yi dirar mikiya a gidan Goje. Dariya take ɓaɓɓakawa tare da ɗaukar jinjirin tana ɗagawa sama. Magajina ya iso duniya. Hankali a tashe ɗiyar tsohuwa da ke gefe da tsohon ciki ta kalli mahaifiyarta. Ya ke mahaifiyata, abin da ke cikina ba shi ba ne zai gaji garin nan?
To masu sauraro.